Gwamnatin tarayya ta ce za ta ciyo bashin naira tiriliyan 13 domin cike giɓin kasafin shekarar 2025. Babban kotun tarayya ta yanke wasu 'yan ta'adda hukuncin kisa, wasu kuma ɗaurin shekaru 70-70 a gidan kaso. Wata kotun shari'ar musulunci ta yanke wasu matasa hukuncin hadda izu biyu da zaman gidan kaso na watanni uku uku babu zaɓin tara. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, wata ɗaliba ya kimanin shekaru 15 ta buɗe wa abokan karatunta wuta da bindiga a jihar Wisconsin ta Amurka. Can kuwa a babin wasanni, Ronaldo zai yi takarar zama shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasarsa ta Brazil. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Talata, 17 ga watan Disamba na shekarar 2024 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 16 ga watan Jumada Thani na shekarar 1446 hijirar ma'aiki labin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tun kafin yanzu ku riga kun ji Kano, yanzu kuma sai mu gyara zama don jin labaran P da B. Ni ne Sha'ibu Abdullahi. Ministan kuɗi da tattalin arziki na ƙasa Wale Edun ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta nemi bashin naira tiriliyan 13 don cike gibin da ke cikin kasafin shekarar 2025 da ke tafe. Jawabin da ya gabatar gaban manema labarai bayan halartar taron masa tattalin arziki da ya gudana can a babban birnin tarayya Abuja Bila. Mr. Idu ya ce bashi ne kaɗai hanyar da Najeriya za ta iya magance matsalar gibin kasafin shekarar nan ko kuma shekarar da za mu shiga. Jimillar kuɗin gudanar da ayyukan da ke cikin kasafin ya kai naira tiriliyan 34 da biliyan 8 daga cikin kunshin kasafi na tiriliyan 47 da biliyan 9, wanda ke nufin karuwar kashi 36.8 na kasafin wannan shekarar ta 2024 da muke a ciki. Jimillar gibin da ke cikin kasafin da ke tafe ya kai naira tiriliyan 13 da biliyan 1, wato kashi 3.39 kenan ma'aunin tattalin arziki na ƙasa GDP. A cewar Mr. Idu, an gudanar da kasafin kuɗin ne na baɗi bisa irin gagarumin shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da nasarar da ya samu a tsawon watanni 18 da yake jagorantar ƙasar nan. Hukumar inshorar lafiya ta ƙasa ta ce yanzu haka akwai 'yan Najeriya miliyan 19,200,000 da suka shiga tsarin inshorar lafiya, adadin da ya zarta hasashensu na wannan shekarar ta 2024. Babban daraktan hukumar Kelechi Ehiri, yayin jawabin da ya gabatar gabanin zaman taron su da ya gudana na masu ruwa da tsaki kan lamuran inshorar lafiya, ya bayyana cewa an samu gagarumin ci gaba a fannin. Kodayake ya bayyana cewar akwai tarin ƙalubale wajen shawo kan jama'a game da karɓar shirin inshorar lafiyar. A cewar Mr. Ihiru, fatan hukumar shine ganin akalla kashi 70 na al'ummar ƙasar nan su rungumi tsarin na inshorar lafiya zuwa shekarar 2027 da ke tafe. Lura da yadda Najeriya ke sahun baya a wannan tsarin. Najeriya na sahun ƙasashen da aka bari a baya a fuskar inshorar lafiya, inda kaso mai tsoka na al'ummar ƙasar nan ba su rungumi tsarin ba, wanda kuma babban ƙalubale ne wanda ke baiwa al'ummar ƙasar nan wahala. Cewar sa samun gangamin su na shekarar 2025 zai miƙe har zuwa shekarar 2027 a ƙoƙarin da suke yi na sauya al'ummar ƙasar nan tunani game da tsarin. Babbar kotun tarayya ta yankewa sama da mutane 200 hukuncin da suka danganci 'yan ƙungiyar Boko Haram da 'yan ta'adda da kuma masu aikata muggan laifuka a faɗin ƙasar nan. Cibiyar tsare-tsaren yaƙi da ayyukan ta'addanci ƙarƙashin ofishin babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu ita ce ta fitar da sanarwar ta bakin daraktan harkokin shari'a Zakari Mijinyawa. Wasunsu an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai, wasunsu kuma hukuncin kisa, yayin da aka ɗaure wasu hukuncin shekaru 20 zuwa shekaru 70 na zaman gidan kaso. An kwashe sama da shekaru 10 ana gudanar da wannan aikin. Kusan watanni 8 zuwa 9 aka kwashe ana gudanar da wannan shari'ar. Da ƙarshe kuma kotun ta kama su da laifi ta hukunta su. Mijinyawa ya gabatar da wannan jawabin ne ga manema labarai yayin gudanar da taron hukumar na ƙarshen shekara da ya gudana can a babban birnin tarayya Abuja. Wata kotun shari'ar musulunci da ke Kurna a jihar Kano ta yanke wasu matasa hukuncin kawo mata haddan Alkur'ani izu biyu a cikin Alkur'ani mai tsarki da kuma hukuncin ɗaurin watanni uku uku babu zaɓin tara. Wannan dai ya biyo bayan kama su da laifin yi wa wani mutum mai suna Tahir Aminu rauni da wani abu mai kaifi, sai ma da aka yi shi asibiti.
Da yake yanke hukuncin, mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini ya yankewa matasan biyu, Faisal Ahmed Tijjani da Abdulhadi Bello, hukuncin ne bayan da suka amsa laifinsu kuma ba su baiwa shari'a wahala ba. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta fara amfani da dokar tsarin biyan mafi kankantan albashi a watan Maris ɗin shekarar 2025 da ke tafe. Daraktan yaɗa labaran jihar, Mustapha Jafaru Kaura, ne yake bayyana haka a lokacin da yake amsa tambayar manema labarai game da tsaikon gwamnatin jihar na fara biyan naira 70,000 kamar yadda ta amince da shi a baya. Ya ce jihar ta sanya tsarin albashin a kasafin shekarar 2025 da ke tafe, kuma zai fara aiki a watan Maris, dubo da irin manyan ƙalubalen da gwamnatin Dauda Lawal Dare ta gada daga tsohuwar gwamnatin Matawalle. Cewarsa, zuwan Dauda ne ya amince da tsohon tsarin albashi na naira 30,000, ga ƙalubalen bashin watanni uku uku na ma'aikata da na 'yan fansho da tsohuwar gwamnatin ta tafi ta bari. Ya ce ba haka suka so ba, amma na fatan al'ummar jihar za su fahimce su. Yanzu kuma za mu je labaran wajen Najeriya, da ƙarshe kuma zan karkare da labaran wasanni. 'Yan sanda a jihar Wisconsin ta Amurka sun ce wata budurwa kimanin shekaru 15 ita ce ta kai harin bindiga da ta kai kan wata makaranta a ranar Litinin ɗin wannan makon. Mutane biyu aka kashe a harin, sannan ita ma 'yar bindigar ta kashe kanta da kanta. Akwai kuma mutane shida da suka jikata, yayin da biyu daga cikinsu suke cikin mawuyacin hali a kwance a asibiti. Ta'addar buɗe wuta kan jama'a ko kuma harbin kan mai uwa da wabi a Amurka ba wani sabon abu ba ne, to amma abin da yake baiwa mutane al'ajabi shine wannan karan mace ce ta kai wannan harin. A yanzu dai ƙwararru masu bincike na can sun dukufa domin gano ainihin abin da ya ingiza wannan matashiyar ya kimanin shekaru 15 yin wannan aika-aikar. Natalie Rupnow ta buɗe wuta kan 'yan ajinsu a wata makaranta na Mishpa Abundant Life da ke birnin Madison a jihar Wisconsin ta Amurka. Har ila yau a labaran wajen Najeriya, bayan tsaikon da aka samu na watanni, alamu sun nuna cewa Isra'ila da Hamas za su cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza tare da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su a ɓangarorin guda biyu. Wani babban jami'in gwamnatin yankin Falasɗinu da yake cikin kwamitin sulhu ya shaida BBC cewa ana ta kai ruwa rana a ƙoƙarin da ake na tabbatar da wannan tsarin. Shi ma ministan Isra'ila Israel Katz shi ma ya ce tattaunawar ana samun gaba mai nisa. A cikin 'yan makonnin da ake ciki, Amurka da Qatar sun koma teburin jagorantar sulhu, inda suka bayyana shirinsu na kawo ƙarshen yaƙin wanda aka kwashe kusan watanni 14 ana gwabzawa. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Mai riƙe da kofin Serie A Inter Milan ta zazzagawa Lazio ƙwallaye shida babu ko ɗaya har gida, kuma ta kafa mata tarihin yawan ƙwallayen da ba a taɓa zuba mata ba a tarihin ta mola. Lazio dai ta fara wasan ne a daren jiya da maki iri ɗaya da na Inter Milan, tazarar maki 6 tsakaninsu da Atalanta da ke jagorantar teburin gasar, amma ta kasa cin ko ƙwallo guda. Ba a ci Lazio ba cikin wasanni 12 da ta buga a gida. Ba a ci Lazio ba a cikin wasanni 12 da ta buga a gida. Kuma ƙungiyar ba ta yi rashin nasara ba a gabaki ɗaya wasannin da ta buga tun daga watan Maris, kuma su ne suke kan gaba a teburin gasar Europa. A wani labarin kuma, tsohon tauraron ɗan wasan Brazil Ronaldo ya sanar cewa zai yi takarar zama shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar domin dawo da martabar duniyar ƙwallon su ta ƙafa. Tsohon ɗan ƙwallo mai kimanin shekaru 48 ya buga wa Brazil wasanni 98, kuma zai nemi mai gurbin Arnaldo Rodriguez a matsayin shugaban Confederation ta Brazil, CBF. To masu kallon abun nisa kenan, sai dai kafin karkare ga bitar waɗanda suka yi kanu. To tun da farko a shimfiɗar shirin kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce za ta ciyo bashin naira tiriliyan 13 domin cike giɓin kasafin shekarar 2025 da ke tafe. Har ila a cikin labaran da na karanta kun cewa babban kotun tarayya ta yanke wasu 'yan ta'adda hukuncin kisa, wasu kuma ɗaurin shekaru 70-70 a gidan yari. Kotun shari'ar musulunci ta yanke wasu matasa hukuncin hadda izu biyu daga Alkur'ani da zaman gidan kaso na watanni uku uku babu zaɓin tara. Da ni da ku da muka tsallaka wajen Najeriya, kun ji cewa wata ɗaliba 'yar kimanin shekaru 15 ta buɗe abokan karatun ta wuta da bindiga a jihar Wisconsin ta Amurka. Can kuwa a babun wasanni tuni kun ji cewa Ronaldo zai takarar zama shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil. Za ku yi bibiyar mu a shafinmu na Facebook Demokradiyya, ko kuma ku tafka muhara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku yi samun wayar salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokradiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis ne sadan da ku. Shabu Abdullahi sunana, nake cewa mu kwana lafiya daga nan Demokradiyya TV.